Barka da zuwa Aljannar Duniya. Assalamu alaikum. Sunana Hamza Gambo Umar. Ni ne wanda zan ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya. Ku kasance da ni a cikin wannan channel ɗin domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya kashi na 10. Na kalle da dariya na ce, menene kuma thank you daddy? Ya ce, ba ke kika faɗa ba ɗazu? Ya mai da duban ga ubansa a shagwaɓe ce, dad, amma ba za a ba wannan matar ta can ɗakin ba ko? Ba na son ta, ɗazu baka nan ta dalla min mari, wai dan kawai na ƙi yadda ta ɗauke ni. Ko momi na, ai kina gani ko? Na san koyar da kaina, ban ce komai ba. Ki amsa masa Zubaida, anything it is, yaro baya son ya tambaya, ba a amsa ba. Sai na ɗago a hankali na dubi Jawad da dukkan idanu cikin murya mai nuna kashedi da tsananin tsoratarwa ga yaro ƙarami na ce, a'a, za a bata, ita ma momin ka ce, ita ta haife ka, ni na rene ka, ni saƙon momin ka ce. Jawad, kai ne ka cije ta, ka yi rashin kunya, ba a cizon babba. Dadinka ya ce idan kawai babba rashin kunya ba zai kai ka military school ba, wato ba zai kai ka soja ba. Sai ya kwanto a ƙirjina yana wasa da sarƙa wuyana, bai ce komai ba. Abban shi ya yi mana sai da safe, ya fita ya ja mana ƙofar. Aisha Ibrahim Harɗo tun zuwa na makarantar Nurul Bayan take ƙaunata, sit ɗinta na bayan nawa. Kasancewa ta ƙwararriya a darasin Turanci, ni ce wakiliyar ajinmu. Aisha ‘yar wani ƙusa ce a Abuja, suna zaune a Wuse Zone 6. Aisha ba ta son a ce mata Aisha, wai sai Asha, don tsabar son burgewa kawai. Ni kuwa Allah ya ɗora mata ƙaunata kamar me, ta ta shishige min, ni ko taka tsantsan nake da su don sanin ni ba 'yar kowan kowa ba ce a Abuja. Har kullum magana gwaggona tana nan tana min yawo a kwanyata. Duk wata ɗaukaka da kika samu a tuna a duniya, kada ki ɓoye babanki, kada ki kuma ɓoye cewa babanki mai kalwa ne. Don haka da shishigen Asha yayi yawa, na ce mata, gwaggona, ni fa ba tsararki bace ba, ni ba 'yar kowan kowa bace ba. Saboda haka gwaggona ta ce min, raino ne ya iso da ni Nurul Bayan, mu 'yan ƙauye ne a can wata ƙaramar hukuma a Kano mai suna Ƙaraye. Yallaɓai da kike zaton yayana ne, ubangidana ne. Zubaida, kina bani dariya, ta ce mani. Sannan ta ɗora da cewa, to waye ba asalin shi ƙauye ba, mu ma asalin mu ƙauye ne, wato ƙauyen Jama'are can cikin jihar Bauchi. Rigar kakana har ɗan Fulani a can yake, sai dai kawai dan ban isa bane kila shi yasa ba za ki abuta da ni ba, dan na san bani da kyawun da zan jere da ke a matsayin ƙawarki. Baki na buɗe hangangan cikin mamaki na ce, ki haƙuri Aisha, ba haka nake nufi ba, kuma tun da kin ce haka shikenan. Daga ranar muka zama wasu irin aminai, duk inda Aisha har da take ka ga Zubaida Ƙaraye a wajen. Malamanmu da abokan karatunmu duka sun san muna tare. Rannan Aisha ta ce wai za ta zo gidanmu su gaisa da Jawad, wato bebi na. Na ce mata Jawad bai son baƙi, amma ba ta yadda ba, ta ce wai ba na son ta je ne kawai. Da yamma lis wurin ƙarfe 6, Anti Mubina ta yi fakin Volkswagen Beetle ɗinta, Aisha ma ta yi fakin Volkswagen, amma ba Beetle ba. Bata ko gaida anti ba, domin ita yarinya ce mai jin kanta. Ubanta kwamishinan kuɗi ne, uwarta ministan mata. Kanta tsaye ta tura kai cikin gidan. Tom da Ejiro suka yi mata kyakkyawar tarba. Jawad da nake shayi shi ma ya mata murmushi ya ce, I have been hearing a lot about you, Anti Aisha. Na ji daɗin ganin ki sosai. Aisha ta ji daɗi da bayanan Jawad. Ta fito sayayya da ta yi mishi kayan ciye-ciye ne da na lashe-lashe masu bala'in tsada. A ɗaki na muka shahira, ta tambayi labai, na sanar da ita yana Kanada. Ta ce uwar Jawad fa? Na ce lokacin tasowar ta yayi, da ƙyar ma in bata shigo ba. Ta zaro idanu gami da cewa ba dai wannan mai nananan hancin da idanu 'yan mutsi-mutsi da gajarta uwa an kifa ƙwarya ba, wadda na gani lokacin da na fito daga motata. Na ce ki rufa min asiri, ki ceci mutunci na, shin ta ganki? Ta ganni mana. Ko kula ta nayi? Ni wallahi ko kula ta ban yi ba, ni na ɗauka baƙuwarta ce. Gabana ya faɗi, ni kuma na san yau sai yadda Allah ya da ni.
Ba yawo, ba ƙawa, ba ƙazanta su ne ƙa'idojinta. Ita kanta Aisha ta lura ta min ba daidai ba. Ta yi shirin tafiya ta ce in yi haƙuri, daga yau ba za ta sake zuwa ba. Na lura ranta ya ɓaci, na kamo hannunta na zaunar da ita, na yi mata bayanin yadda muke da Anti Mubina dalla-dalla. Ba ta san ina zuwa makaranta ba, kuma ba a son ta sani, don haka za ta yi tunanin ina na samo ƙawa, ni da a tsammaninta ko maƙota ba na zuwa. Aisha ta fahimce ni sosai, ta ce za ta fidda ni in nuna mata sassanta. Ban san me ta gaya wa Anti Mubina ba, sai gani nai wai har ta rako ta ƙofar sassanta. Bayan tafiyarta, anti ta kira wani, wai wannan bakuwar 'yar garin su Tom ce, ta zo ganin shi daga America take, tana son sayan shiya a bankin su Omega ta hanyarta, za ta kawo wasu takardu in ajiye mata. Mun haɗu da Aisha washe gari a class, na yi dariya har ciki na ya ƙulle, ita ma hakan. Ta rubuto short note ta ce in bata. Anti, ki yi haƙuri don Allah, mun yi magana da babana ya ce Omega bai mishi ba, don haka mun saya da Allied Bank, don haka ba zan dawo ba. Aisha Harɗo. Da na ba anti ta buɗe ta karanta, nan ta buga tsaki, ta rindima mata ashar. Ni ma ɗuran zagi ta yi, ba girma ba arziki, na kama gabana. Wata rana muna hira da Aisha a daidai biology practical room, ta ce, wai Zubaida, me yasa ba kya kwalliya ne? Na ce, kwalliya fa kika ce Aisha, me ya ruwan ƴan reno da kwalliya? Kin gani nan daga wanka sai man shafawa da abban Jawad ya ajiye min, sai farar hoda ko kwalli ban sawa. Ta ce, Zubaida, dan kina ƴan reno wannan ba zai hana ki yin kwalliya ba. Ke kyakkyawa ce, kin cika mace a fannin komai. Ki dube ni, ba abin da zan nuna miki ta fannin kyawun halitta, amma sau nawa zan yi samari ke baki da ko ɗaya. Ba kuma komai ba ne illa rashin gyara irin wanda mazan yanzu ke so a jikin mace. Ki daina wulaƙanta kanki, ki dinga jin kanki ƴa mai ƴanci tamkar yadda uban gidanku ke so ku yi. Ki dubi Tom, motocin da yake shiga ki dube su mana, baya nuna cewa shi kuku ne. Sai ke wallahi ki kwalliya ki gyara jikinki, ki ga abun mamaki cikin Abuja. Na ce, an ce miki ina da ra'ayin soyayya? Samari ba su dame ni ba Aisha. Na taɓa yin soyayya can baya wadda ta wargaza min farin cikin rayuwata. Ban ƙara marmarin soyayya ba har yau, ba kuma na fatan zan yi ta nan gaba ko zan yi aure, sai dai don cika sunnar ma'aiki. Amma namiji ɗaya ne na taɓa so, na so da dukkan ruhina, ba kuma zan iya ƙara son wani tamkar shi ba. Don kada ki ce na ƙi shawararki. Daga yau zan dinga kwalliya Aisha. A ƙarshen hutunmu, wanda daga shi in mun dawo za mu zana final papers, wata rana Aisha ta fiddo wasu irin cleansers 'yan Hamburg, wai cikin tsarabar saurayinta Alfat da ya kawo, shine ta ɗiban mini wanda yake karatu a ƙasar waje, sai kuma wanda ta ce min a nan ta saya mai tsadar gaske, wai in dinga amfani da su safe, rana da dare bayan wanka, za su ba da wata irin kala ga baƙan mace. A raina na ce, oh, ashe abin da kike yi kenan, kala ki kamar matan Morocco. Na ci gaba yadda ta koya mani, haka nan duk ɗinkin da aka yi mata a gida irin shi za ta kawo mani ɗinkin, kalar har komai. Ɗauka na ta yi bayan mun tashi makaranta, ta kai ni wani katafaren shago nasu na 'ya'yan gata Ampark Shopping Complex. Kayan kwalliya na 'ya'yan hutu ba wanda Aisha bata sai min ba, turaruka, jambaki da mayukan gyaran gashi har da hand dryer. Ta ce, ke kanki zaki ji daɗi a jikinki, ki ga kin yi kyau, kina ƙamshi mai daɗi. Aisha na masifar son saurayinta Alfat, ɗan wani ƙusa ne, aminin babanta da ke karatu a jami'ar Groslo ta New Orleans. Duk cikin masoyanta ba wanda ta fi min zancen shi kamar Alfat Ruma. 'Yan asalin garin Ruma ta jihar Katsina ne. Ni ma ina son in gan shi, in ga wanda ya haye kan Jawal in the Savannah tamkar Aisha Harɗo. To yau da albishir ɗin zuwansa yi mata weekend ta zo mini, kuma wai lalle in bi ta in je can gidansu mu gaisa, ko da uniform ne kada in cire shi, babu ruwan shi, sai ta maido ni kafin ƙarfe 4. Gidan su Aisha ba abin da ya ɗauki hankalina a cikinsa kamar yadda ne zato, don bai kai gidan yallaɓai komai ba sai swimming pool da babu shi a gidanmu, wato gidan yallaɓai. Sai misalin ƙarfe 3 ya zo, ni ban ga abin son ba wallahi, banda dai an ce shan koko ɗaukar rai, irin sakarkarin 'ya'yan masu hannu da shunin nan ne kawai. Shi kansa bai kama kansa ba, balle ya kama aure. Tare da wani abokinsa suka zo, da alama abokin ya fi nutsuwa. Muka gaisa, saɓanin Roma ɗin da tashi gaisuwar ga masoyiyarsa ta nuna min babu tarbiyya a cikin al'amuransa, ko da yake a wajensu wannan ba komai ba ne, wayewar ce.
A gurguje dai muka yi hira don hankali na ya yi kan Jawad da dawowar anti. Har ƙofar gida suka kawo ni bayan sun cika ni da tsarabar suturu cikin wanda suka kawo Aisha da fayafayen music wanda ni sam ba harkata ba ce. Na tarar Jawad ya yi kuka ya gaji, su Tom sai aikin lallashinsa suke, yana dukansu da ƙafa da kutufo. Na kiran shi cikin kakkausan murya. "Jawad, uncle kake bugu? Sai na gaya wa Daddy, wato in yana nan ne kake ɗan kirki ko in ya tafi ka zama mai rashin kunya ko? Ka tuna ya ce idan kai wa babbar rashin kunya ba zai kai ka military school ba, wato ba zai kai ka soja ba?" Ya taho a guje ya rungume ni, ya wani irin ajiyar zuciya, hawaye sun haɗe da majina. Na ja tushu ina share mashi. "Momina, ina kika tafi kika bar ni? Suna ta tsokana na wai sai dare zaki dawo, shine nake dukan su. Dan Allah kada ki faɗa mishi, ba zan sake ba momi." Ne gaggawa ɗaga shi na rungume a jikina, fuskar Tom ba annuri. Ya ce, "Daga ina sai yanzu? Sai yanzu tuna daga ina? Kin samu fargaba, oga ya yi waya, Jawad ya faɗa masa yau kin daɗe baki dawo ba. Ya yi fada sosai, ya ce ki rabu da Aisha, ya jaddada ya daɗa jaddadawa, kuma ki jira wayar shi misalin ƙarfe 9 na dare." Jikina ya sanyi, na isa ɗaki na kunna AC, na fara yi wa Jawad wanka, sannan nima. T-shirt ce baka na sa mishi da farin wando. Tom kuskus yayi da miyar macen talotalo, na ci nainak nai Jawad ya ci, ya ƙiya, wai shi dole sai kamun waken suya, ga shi kwata-kwata babu waken suya a gidan ko ƙwaya ɗaya. Na gaya wa Feta ya ce zai nemo. Da ƙyar na samu na lallashe shi, sai da ya ga Feta ya ɗau mota ya fita, sannan ya daina kukan, ya dawo kuma ba a samu ba. Na yi masa inkiya kada ya faɗa masa, na san ya manta. Da daddare mun yi shirin kwanciya, na canza mai kayan bacci ni ma haka. Na kulle ƙofa muka kwanta. Jawad baya barci idan har bai rabu da jikina ba. Na manta shaf oga zai yi waya. Can tsaka kaina na ji bugun ƙofa, na miƙe na ɗaura zani da mayafin sallata. "Ki fito tune, oga a waya." Tunda na ji an ce tinen nan, na san Tom ne. Shi ya ce bai son ya ce mini Zubaida, ya riga ya saba da tuni. Na ce masa, "Ka fara gaya wa oga cewa na ka fara gaya wa anti oga ya yi min waya kafin ka zo wajena?" Ya kalle ni saboda ganin duk yadda na ruɗe ina magana cikin haɗin murya. Ya ce, "To sarkin tsoron anti, da a ce ya ce in kira wuta zan kira ki ne? Ko in zai kira ta ba ta GSM zai kira ta ba?" Ya faɗi cikin Turanci. Na ɗauki wayar abban Jawad a falon su Tom gudun fitowar anti, na lime cikin kujera. Mun gaisa kamar yadda muka saba, wato cikin mutunta juna. Ya ce, "Zubaida, wace ce Aisha Ibrahim Harɗo? Wane ne Alpha Ruma? Wane ne Yusuf Dabo wanda ya baki American Wires cikin akwati, wanda ya kawo ki ƙofar gate a motar Camry?" Mamaki ya kama ni iyaka. Oga ya koma tsibbi ne? Babu raini tsakaninmu, ba na yi mishi musu, ba na yi mishi ƙarya, waɗannan su ne halayena da ke burge shi. Na ce, "Aisha Harɗo classmate ɗina ce. Na ce mi ƙawance kuma ta amince, ko in ce ita ta ce mi ƙawance. Har ma ta zo gidan nan namu kwanaki, ta yi wa Jawad ɗina hidimar da ta sa ni sakin jikina da ita sosai. A yau ta ce lallai in je in ga wanda za ta aura, wanda shine Alpha Roma da ka ambata. Ɗayan kuma da ka ambata ni ban ma taɓa jin sunansa ba, amma ina ji wanda na gansu tare da Alpha ne, baƙi mai matsakaicin tsawo. Shi ya bani kayan da ka ambata a matsayin tsarabar New Orleans, kasancewa ta aminiyar Aisharsu." Ina jin sanda ya dariya gami da cewa, "Daɗina da ke faɗar gaskiya a duk inda take, ba kya ƙarya, ba kya ha'inci. Ina ɗanki? Me yake yi a daren yau?" Na ce, "Jawad ya yi rigimar shan kamun waken suya, ya yi wasu Tom rigima rashina, lallai ne a kawo waken suya gobe. In ba haka ba dukkanmu ba mai yin barci." Ya ɗau lokaci bai yi magana ba, zuwa can ya ce, "Yaya karatu? Ina fatan kina bita sosai." Na ce, "Eh, ana yi." Ya ce, "Ba ku buƙatar komai a can Canada? Zan zo unexpected as usual, amma zan gaya miki ina gab da zuwa don in samu delicious tuwonki. Zan samu kwa Zubaida? A nan ina matuƙar kewa abincinki Zubaida.
Ke kaɗai ce zaki girki in ji na ci ban yi tsaki ba, ban ture kwanukan da ragowar ba. Na limshe ido a hankali, taushin murya shi ya ratsa har cikin ƙwaƙwalwa na. Da ƙyar na iya na ce, za a samu yallaɓai, har abin da ya fi tuwo wanda na san bahausan bakinka zai so shi. Wai da gaske ka ce in rabu da Aisha? Ya ce, idan har za ta sanya ki turban samarinta, if not, ki gaida Aisha Ibrahim Harɗo. Kalamin oga sun bani mamaki. Ta yaya zai ce ba zan yi samari ba, alhalin ya ce muna da 'yancin yin komai a gidansa tamkar 'ya'yan da ke gaban iyayensu? Ne murmushi gami da cewa, insha Allah zan kiyaye, but please do for me one favor. Wato kai mana alfarma guda ɗaya, ka gaya min wanda duk ya maka bayanin da kai min yanzu game da su Aisha. I'm extremely intrigued. Dariya yayi cikin matsanancin nishaɗi ya ce, Zubaida, kin manta na ce zan kula da ke? Don haka a ko'ina nake cikin duniya ina ji kuma ina ganin duk wani takun saƙar ki a rayuwa. Kada ki tsaurara bincike Zubaida, ki shafa min guda raina wato Jawad. Har na kwanta bacci ina juya kalamin ogana, mutum ne da wuya ka fahimci inda zancensa ya dosa, idan ya marɗa wata magana bana iya warware ta. Ko ma dai mai ke akwai, zan kula, ba zan taɓa yin abin da baya so ba. Washe gari muka haɗu da Aisha, nake gaya mata na ce, Aisha, abban Jawad na gaishe ki. Ta ce, ke ma Alfat da Yusuf suna gaishe ki, sai dai wani muhimmin saƙo daga Yusuf Dabo wanda nake fatan ki amsa da hannu bibbi. Ta zaro wani ɗan ƙaramin complimentary card da aka yi ɗan rubutu a baya, da farko kamar in ki amsa, sai kuma na amsa ɗin, na duba inda na ga an yi rubutu kamar haka: Zubaida, love so easy to say, so easy to spell, but we have ever given love a chance to spell itself to you. Yusuf Dabo. Na dube ta cikin tsananin rashin fahimta, me kenan? Ma'ana yana son ki, Zubaida, wallahi Zubaida, Yusuf ɗan manya ne mai sanin ya kamata. Duk sai ta bani dariya, na ce mata, gwaggona, kada ki ƙara yi wa kanki karambani irin wannan a kaina, kina so oga ya kore ni ne? Ta ce, why? Dan me zai kore ki? Na ce, ra'ayin shi ne, ban kuma tambaye shi ba. Ta ce, shikenan, zan yi wa Yusuf bayani. Mansina ƙawar Mubina ta dawo daga Indonesia ranar Lahadi tun misalin ƙarfe 9 na dare, bata zame ko ina ba sai gidan aminiyar tata. Mubina zaune bisa kafet ɗin falonta, ta barbaza takardu da 'yar ƙaramar kwamfuta laptop a gabanta. Kai da gani ka san lissafin bankin ne da baya ƙarewa. Mubina ta tare ta da murna, amma da ganin fuskar Mansina ta san labarinta ba mai daɗin ji ba ne. Mansina ta ce, me kike yi? Mubina ta amsa mata da cewa, wallahi sabon manajan mu ne ya haɗa ni da aikin lissafa abin da muke bin wani foreign trader, amma nake ji na kammala. Mansina ta ce, game da taryen mijin kifa. Mubina ta tsira mata idanu, wai mara mutuncin nan wato baban Jawad cewa zai dawo? Yaushe zai dawo? Mansina ta yi zugum tana dubanta kamar ta makure ta dan haushi. Ta ce, wato Mubina, duk abin da na gaya miki kin yi watsi da shi ko? Dan ke na je Indonesia da kaina dan in gyara ki, mijinki ya soki, amma kina nan kina babbotsare-botsarenki. Jiya a labaran BBC na ji sun ce zai taso daga Canada. Me kika tanada? Mubina ta ce, yo umma na yi kwalliyar yabawa yake? In na yi shege shaye-shayen ya san ina yi? Kin ganin nan gobe idan na bar gida sai 10 na dare zan dawo, akwai aikin lissafin da zan yi. Naji naji banki uwar ajiyar kuɗi. Shin kina da labarin cewa ƴar nake tana shekarar ta ƙarshe a makarantar su ƙanwata Aisha? Aisha na koya mata karuwancin ƙwace miji. Shin duk kin san da wannan? Mubina, ki kama kanki. Ya kamata ki fidda ƴar nan daga gidan nan. Ga magungunan gyara na haɗo miki, ki amfani da kowannensu a yau. Ba Tahir ba ko sarkin ƙara yake kika ɗana wannan tarkon, sai dai uwar shi ta haifi wani, amma ba shi ba ƙara kallon wata ɗiya mace da sha'awa aure. Sauran dabarun na bar miki, ki amfani da hikimar ki ta ɗiya mace, ki lallame shi cikin hila da kissa ya sallame ta, ki tarbe shi da murnarki ko kin samu ya taya, kai in ma bai taya ba kada ki ƙyale shi, ai haƙƙin ki ne, ki je gare shi kawai in dare yayi. Da haka suka yi sallama, zuciyar Mubina tamkar tafasasshen ruwa. Black and Nurul Bayan, to me za ta yi mata ta huce? A doke dai yanzu sai dai su kirɓi juna, a zage sai dai ta yi ta ƙare, don ba za ta tanka mata ba, ko ɗago ido ba za ta yi ta dube ta ba, balle ta tanka mata ɗin. Abu mafi a'ala ta Mansina ce dai ta lallame shi ɗin ya sallame ta haka nan. Washe gari 7 na safe a Omega ta yi wa Mubina wai ta yi ta kammala abin da za ta yi zuwa 6 na yamma ta dawo.
Tun ƙarfe 10 na safe ina ji a rediyo saukar shugabannin ƙasa da ministocin da suka yi rakiya zuwa ƙasar Canada domin ƙulla cinikayyar man fetur tsakanin ƙasashen biyu. Shi ko yallaɓai dama ya je da bini, wato rakiyar shugaban ƙasa da karɓar ragamar kamfaninsu na kafet wanda a da yake mallakinsu su huɗu, wanda a yanzu ya zama nashi shi ɗaya bayan wasu kuɗaɗe masu yawa da ya biya sauran shareholders ɗin mamallaka kamfanin. Sun sauka ne a filin jirgin saman Abuja ƙarfe 2 na rana. Na rubuta komai na baiwa Tom ya nemo don miyo oga abin da za mu burge shi. Sai gashi har da garin masara da tsaki daga wajen Kulu da gasara mai kyau. Jawad na gefe a kicin ɗin yana ta fama da bindigar roba. Na tankaɗe gari tas, na ware tsakin, na kyakkyawan tuwon masara mai zogale da aka wadata ta da tozon saniya, sannan damben tsakin masara da damben shinkafa wanda ya ji kayan haɗin su green beans, cabbage, carrot da sauransu. Maimakon nama da yankakkun ƙananan hanta na amfani. Tuwon shinkafa mai sulɓi da miyar taushe wadda ta ingantu da kayan haɗi cikin tsokar kazar gona. Na haɗa kunun zaƙi da gasar da ya ji kayan yaji da kayan ƙamshi, lemu da na haɗa kayan marmari kala-kala har kala biyar, wato abarba, lemun zaƙi, inab, tufa da strawberry. Shine na ƙarshe abin da na haɗa. Na adana komai a flask ɗin shi daban. Na kama Jawad yana ihun in bar shi wasansa, na mai wanka, na shirya shi cikin wani irin suit kalar brown da fari, ta ko'ina ƙamshi yake. Ya yi dariya a yayin da nake fesa mishi don. Momina, kullum Daddy ya ji ina ƙamshi sai ya ce, "Allah ya saka momin ka da alheri." Ne murmushi ni ma gami da cewa na ji. Tun haɗuwanmu da Aisha ne suturu ba kaɗan ba, kowanne ba na banza ba. Dama kuma abban Jawad bai rage ni da komai ba ta fannin tsadaddun suturu, kuma na fi son in sa nashi in yana nan. Bakin shi baya shiru da ya ba mani, yakan ce wai ni bana raina abin da aka bani. Wannan ya tabbatar mani duk kyautar da yawa matarsa Mubina baya burge ta. Ne wanka rana na kamar yadda na saba, a tamfa Super Holland kalar ta orange da blue duk cikin kayana. Ita ce tsohuwa domin akalla ta doshi shekaru 3, ita ce a jikina. Ɗinkin mai kama jiki ɗan Charles iya cibi, zanin ne ke karawa har ƙasa. Ban yi ɗaurin kai ba dan ban damu da in yi shi ba. Zagayo da ɗan kwalin kawai ne zuwa wuya na, sai shatin fuska ta kawai zaka iya gani, wadda na san haɗuwar mu da Aisha gaba ɗaya ta canza ni, ta canza tsari da fasalin halitta na ya koma irin nata. Ta ce wai turare ya kamata in dinga fesa shi, in dinga amfani da shi, saboda in mutum yana sa shi kai kanka zaka ji ranka ya ma daɗi. Don haka na ɗau ɗaya daga cikin turarukan Gucci na feshe ilahirin jikina da shi, na kuma ji daɗin hakan. Jawad ya dariya ya sakalo hannayen shi zuwa wuyana ta baya gami da cewa, "Mommy na, kin yi kyau. Idan Daddy na ya zo zan ce ya baki turare, yau kin fesa turare." Na ce ni kuma in faɗa masa ba, in ce masa kutufo kake yi wa Uncle Tom da su Ejiro. Ya kyalkyale da dariya ya ce ai bai ji zafi ba, bar ma in tambaye shi. Uncle Tom ya shiga jira wa Tom kira, sai gashi a sukwane, hannuwan shi dama-dama hagu da dama, riƙe da tumatir da tattasai. Ya ce, "Lafiya irin wannan kira haka, master?" Jawad ya ce, "Nothing actually, dama tambayar ka zan yi. Wannan kutufan da na makaran nan ka ji zafi don Allah?" Tom ya tsaki ya juya ya fice, sai kuma ya dawo. "Tine ɗanki ba shi da dama. Mommy, baki tambaye ni ba karatun da kika biya mun jiya da daddare. Na riƙe fa," in ji Jawad. Na ce, "To na tambaye ka yanzu, yi in ji." "Sai mun kwanta a kan kafet mommy ni zan muku." Na ce, "Ni kuma bana son kwanciya, ai sai barci ya ɗauke ni." Ya ce, "To mommy, ki zauna a ƙasa, ni kuma in kwanta a cinyarki, sai ki fi jin in ina karatun sosai." Na sauka ƙasa daga kan kujera, ya kwanta duka a jikina, ya soma karanto Suratul A'ala. Ina shafa kan shi, in ya kuskure in gyara mishi. Yallaɓai ya daɗe yana kallon mu admiringly, baya son katse mu, baya son daina kallon waɗannan fuskokin guda biyu waɗanda ke faranta masa su wanke duk wani ɓacin rai da ke tare da shi, waɗanda da ganin su ka san ba abin da ya dame su a rayuwa face ƙauna da kulawa da junansu, saɓanin shi da zuciyar shi ke cike da ƙuncin rayuwa duk a dalilin rashin dace da samun mata ta gari.
Thoughtful and caring, tamkar mai renon Jawad. Shin me zai hana shi auren Zubaida Muhammad Ƙaraye, wadda ke kula da gidansa, gudan jininsa, cikinsa da mutuncinsa baki ɗaya, wadda zuciyarsa ta daɗe tana ƙawata masa tsararren jikinta da ko a Turai bai ga kwatankwacinsa ba, wadda ya daɗe yana kimanta ɗan kyakkyawan bakinta a yayin kissing? Kada kai haka oga, oga ne fa, zuciyar shi ke tunasarwa. To oga bai san mai kula da shi ba, ko kuma baya san mai kula da shi, bai san mai mutunta shi ba, bai san abin da zuciyar shi ke so ba, bai san mai kula da cikinsa ba. Sai kawai ya juya ya maida musu ƙofa ya rufe. Mun ji maida ƙofar dukanmu, muka dubi ƙofar, ba kowa, amma ƙamshin da ya turare ɗakin na yallaɓai ne. Jawad ya miƙe a guje, "Daddy na ya dawo, ya dawo mommy, ki tashi mu je mu bashi abinci." Na ce, "A'a Jawad, je ka kai kaɗai, Uncle Tom zai kai wa Daddy abinci." Jawad ya shagwargwabe fuska. "Mommy na, kullum na ce mu je ɗakin Daddy na sai ki ce ba za ki je ba, amma shi yana zuwa ɗakin ki, kuma waccan matan tana zuwa kullum." Na shiga uku, me zan ce wa yaron nan? Tambayar shi tana bani mamaki, ba kuma na son ko kaɗan ya tambaye ni in ki bashi amsa ko kuma in mishi ƙarya. Ya tsatsare ni da fararen idanunsa, na sunkuyar da kaina gami da cewa, "Jawad, ita matar shi ce, ni ko mai renonka ce kawai. Kaga ya dace yaron gida ya dinga shiga ɗakin uban gidansa ba tare da an kira shi ba?" Jawad ya girgiza kai da alama ya gamsu, sai can ya ce mini, "To me yasa ba za ki aure shi ba ke ma?" Wannan yaron da ƙware mutum yake, kaifin basirar shi yana bani tsoro. To me zan ce masa kuma? Tuna baya
Shine roƙo.
To dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Ku dakace mu a nan kafin sanda za mu kawo muku kashi na gaba na wannan ƙasaitaccen labarin. Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk.